I am the leader of the BBMs. Na haɗa team na mutane na over 2,000 people. Traveled a lot for free. Na sami a lot of achievements. Na samu mota sabuwa dal. Na yi tafiya internationally da company ɗin nan, naje Sweden tare da mai gidana for free. All courtesy of Oriflame. Assalamu alaikum. Sunana Umamatu Bashar Abubakar, ni matar aure ce, ina da yara uku, sannan ina aikin gwamnati. I am an engineer by profession. Sannan ina business ina daga office ina, daga gida, daga ko ina na tsinci kaina. Shekaru 6 da suka wuce ina neman wani abu da zan hada da aikina na gwamnati. And I can say that this business opportunity found me. And just like you heard from my leaders of the BBMs team, I am the leader of the BBMs.
So as part of our achievements so far a 6 years da ne a business ɗin nan, 2020 mu ne second fastest growing team a Nigeria. Wato team ɗinmu na the BBMs, Beauty with Brains Millionaires, a duka Nigeria mu ne muka fi kowa growing, fastest growing team.
So far a wannan shekaru 6 da na yi ina wannan business, na fara ni kaɗai, alhamdulillah, yanzu a shekaru 6 na haɗa team na mutane na over 2,000 people. A cikin waɗannan mutane akwai waɗanda suke kula da iyalansu, akwai waɗanda suke kulkula da marayunsu, akwai masu aure da suke taimakawa mazajensu, akwai ma'aikata da suke supporting familinsu, akwai students da suke supporting iyayensu da ƙannansu, da ragowar ma categories da ba zan iya mentioning ba. Alhamdulillah, as a team mun samu ci gaba kala-kala ta hanyar wannan business opportunity. Sannan personally na samu a lot of achievements. Na kai ga stage in a diamond director, and I have traveled a lot for free from local trips to international level. I have traveled to a lot of states a ƙasar nan da idan ba dan ta business ɗin nan ba, na san akwai guraren da, being a core northerner, inda ba dan ta business ɗin nan ba, na san akwai guraren da ba dole zan iya zuwa ba a ƙasar nan. Bayan tafiye-tafiye locally, na yi tafiya internationally da company ɗin nan, na je Sweden tare da mai gidana, all courtesy of Oriflame.
Wannan kamfani, duk da cewa shine number one European company a duniya, amma da suka zo mana a Nigeria, start-up capital ɗinsu sun zo mana shi yadda kowa zai iya affording, da mai ƙarfi da mara ƙarfi. Wato za ki iya fara business ɗinki da aƙalla 15,000 na sarin kayanki. Kuma registration fee ɗin ma is very very affordable. Register da zaki da kamfani zaki da 4,500 kacal, sai kuma kaya da zaki siya na akalla 15,000. Wannan ne zai baki damar rajista da kamfani, kin zama full member, sannan kuma ki fara business ɗinki.
Alkhairai da na samu da dama, kamar a shekarar da ta wuce na samu mota sabuwa dal da kamfani suka bani, wanda na yi ma mahaifiyata kyautata. Wannan kaɗan daga cikin personal achievements da na samu kenan. Sannan as a team, zan iya cewa a arewa muna ɗaya daga cikin team ɗin da suke wannan business da muka samu ci gaba sosai da sosai. A cikinmu da akwai different professions, da akwai doctors, da akwai full-time housewives wanda a gida suke, ba sa da aiki, amma saboda wannan business suna iya yin sa daga cikin gidansu da yaransu da komai, kuma suna samu kuɗi na shigo musu ta hanyar mai siyar da kaya da kuma mai albashi da kamfani ke biyan su, wanda wannan yana taimakawa rayuwarsu. Akwai kuma ma'aikata da suke sauran ayyuka, still sun hada da business ɗinsu, wanda yana taimaka ma albashinsu. Da akwai likitoci, da akwai other business owners wanda suna other businesses, sun hada da wannan business ɗinsu.
Sannan da akwai yara 'yan makaranta su ma da suna da amfana da business ɗin nan. Haka zalika da akwai maza da suke a wannan business. Saboda haka a takaice dai abinda nake so na nuna shine wannan business na kowa da kowa ne. Babu yaro, babu babba, babu mace, babu namiji, kowa da kowa ne zai iya amfana da business ɗin nan.
Kuma ba ruwan shi da qualification, ko da baki yi karatu ba, baki da certificates, business ne da ba ruwan shi da certificates. Kowa da kowa yana iya yi, da mai karatu da mara karatu, da babba da yaro, da namiji da mace. Wannan business na kowa da kowa ne.
Wani abun alkhairi shine me? Shine wannan business da muke yi, kayan na amfanin kowa da kowa ne. Wannan shine ya sake mai da shi easier for everyone. Kaya ne da zaki amfani da shi, za ka yi amfani da shi, za ku yi amfani da shi. Wani abu da ya bambanta kayanmu da raguwar companies shine me? They are nature based, wato ba su da wani negative effect on your health da kuma me, your immediate environment. Sannan ina sake kiranmu da mu shigo wannan business opportunity, especially idan kin tsinci kanki a team ɗinmu na me, da BBMs. Za ki samu kulawa, za ki samu koyarwar yadda za ki tafiyar da kasuwancinki ko da baki taɓa yin kasuwanci a rayuwarki ba. Za ki samu yadda za ki yi hulɗa da mutane, za ki samu yadda za ki yi wasu other aspects of your life ma, ba ma iya a business ya tsaya ba. Muna da mutane da yawa da za ku ji labarinsu, yadda suka fara da yadda suka samu ci gaba a business ɗinsu.
Wani abu da ya sake sa na ƙara wannan ƙarfafa a wannan business shine flexibility na business ɗin. Duk da cewa kamar yadda na mentioning, ina aikin gwamnati, I am a civil servant, sannan wannan bai hana kuma na running business ɗina ba. I can do both at the same time. Ina da balance na kula da family ɗina da yarana, na yi raguwar harkokin gida, sannan kuma still ina yi at the same time ina yin harkar business ina running ɗin shi. Sannan another thing is it's very portable. Ina zaune a office ina iya yin business ina, ina aikin office, sannan ina gida ma ina yin ayyukan gidana da kula da yara da iyalina, sannan kuma still ina running business ina.
What I love most about the BBM's team shine yanda leaders ɗin suka haɗa kansu, kowa yake son kowa ya ga ya samu ƙaruwa. Ko yau kika shigo business ɗin nan, each and every leader is ready to support you, to help you, to guide you on how to start and grow your business. Bugu da ƙari kuma, wannan alkhairai na kamfani ba wai sai kin yi nisa a business ɗin ba. Yau in kika shigo, akwai kyaututtuka da zaki samu. In as much as you are ready to work, to do the needful, you will benefit from it. Akwai abubuwa da muka samu sosai a team ɗinmu, a business ɗinmu, da iPads ne, da iPhones ne, da agoguna ne, da jakunkuna ne, handbags, da laptop bags, da laptops ɗin ma, da akwai abubuwa ma da na manta. A lot of people benefited from our team, so kowa da kowa yana da amfana.
Yanzu haka a this year 2021, ba ma ni kaɗai ba, har a cikin leaders ɗina akwai wanda muka qualifying for Dubai, wanda za mu je ne za a yi celebrating kamfanin nan. Kamfanin nan ya yi shekara 55 a duniya, so we are going there to celebrate its 55 years anniversary.
Ina kira ga 'yan uwana mata, whether kina da aiki kamar ni amma kina neman wani abu da zai taimaka wa wannan salary naki, ko kuma ba ma ki aiki, ko kuma ke student ce, ko kuma maza, muna da su duka a team ɗinmu. Da akwai maza, da akwai mata, da akwai iyaye, da akwai 'yan mata, da akwai samari. Kamar yadda za ku samu bayani daga different leaders da kuma business partners na team ɗinmu, da ku shigo kuma ku amfana daga wannan abun alkhairi da ya zo Nigeria, wato business na Oriflame. Za ku iya tuntuɓa ta a layi na 090 35 12 50 34, a WhatsApp kenan, ko kuma a Facebook a sunana Umamatu Bashari Abubakar, ko kuma a Instagram a sunana Umamatu Bashari Abubakar. Kada ku manta da ku shigo Oriflame, ku zo ku yi joining team.
Team ɗinmu na The BBMs mai albarka saboda mu samu ci gaba.